Wayyo Duniya, littafi na 1 da 8, wato 18, wadda kuma nake cewar alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani iko da dama na shigo cikin littafi na 18 ɗin, wadda ina tsammanin zai iya kasancewa na ƙarshe. Idan kuma bai kasance na ƙarshe ba, sai mun garzaya na 19 kenan. To yanzu kan dai ba abin da zan iya cewa sai dai in ƙara da cewar tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A ci gaba da tunatarwar namu kuwa, Asiya bintu Mazahim an jarabce ta da abubuwa da dama, ita ma ga kuɗi, ga ɗaukaka, ga imani, amma ga kafirin miji irin Fir'auna. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam an jarabce shi da abubuwa da dama, shi ma ciki ya haɗa da ga kuɗi, ga kyau, ga annabta, amma babu uwa da uba a tare da shi, ga rayuwar gidan yari, ga kuma sharrin mata kazalika. A gefe guda ko fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an jarabce shi shi ma da abubuwa da dama waɗanda suka haɗa da ga annabta, ga kyau, ga ɗimbin magoya baya, amma babu wadata na kuɗi. To me yasa Allah ya haka? Duk waɗanda kuka gani a rayuwa, Allah yana jarabtansu da abubuwa da dama. Idan har za ka rinƙa ɓata rai, kana fushi ko kina fushi akan wasu matsaloli da kika fuskanta ko ka fuskanta na rayuwa, to haƙiƙa da sauranka a imani, da sauranki a imani. Idan har annabawa ba su zauna haka ba, haka kawai ba, duk da suna tsoron Allah, sun bauta masa, sun yi komai a rayuwa, an jarabce su. To kai waye, ke waye, ku waye, ni waye, mu asuwa da ba za a jarabce mu ba? Aka jarabci fiyayyen halitta ma wadda aka yi duniya da lahira don shi, sai kai ba a jarabce ki ba ko ku? To don haka dole ne mutum ya haɗu da jarabawa a rayuwa. Muna cikin littafin Wayyo Duniya na Hadiza Idris ta yi, wadda Sa'adatu Nuhu Usman Mrs. Sale ta ɗauki nauyin kawo muku shi, wato Maman Ahmad Deedat garin Kaduna, wadda ni kuma na ba da shi kyauta ga Maman Maryam Zaria tare da tukuici ga al'ummar Zaria baki ɗaya, tare da abokina da ke Zaria. Saƙon gaisuwa da fatan alkhairi a gare ka. Yarima, ina mai maka gaisuwa da fatan alkhairi tare da kuma yi mana barka da shigowa sabuwar shekara. Mu je zuwa cikin littafin Wayyo Duniya kashi na 18, wadda ina tsammani kashi na ƙarshe kenan. In kuma ya gagara sai mun je na gaba, wato 19. Ai sauraro lafiya.
To a littafi da ya gabata dai mun kwana inda ta haɗa musu breakfast ne. To a halin yanzu cikin na 18 ɗin za mu ci gaba kawai daga nan. Don haka ni mai nishaɗantar da ku kawai nake cewa a yi sauraro lafiya cikin littafi na 18 ɗin. To shi kenan. Har kicin ɗin Aiman ya bi ta, suka gama komai da komai suka yi tare. A haka su Minal suka shigo kicin suka same su, suka gaida ya Aiman. Sannan Burhana ta ce masa, "Ya Aiman, da kanka kake aiki? Ka bari mana za mu yi." Dariya kawai suka yi dukansu. Sannan ya ce, "Kar ku damu fa, mu riga mun saba da girki tare. Babu abin da Khadija ta iya sai masifa a kwanakin nan. Ban san me yasa take masifa ba, ban sani ba wallahi. Ya san ba za ta iya aikin ba, shi yasa yake taya ta." Dariya kawai dukansu suka yi hadda Khadija din. Sannan Khadija ta ce musu, "Ku je ku yi wanka, ku cire kayan kaya a wardrobe ku saka, ina nan zuwa yanzu nan." Sai misalin ƙarfe 9 suka yi breakfast ɗinsu, sannan suka fara shirin zuwa gidajen su Simra. Aiman ne ya kai su, sannan ya je shi ya juya zuwa ofis. Kiran su mama ya yi, inda yana tambayar ta ina take. In ta ce masa tana gida, yanzu take shirin zuwa can gidan nasu masu jego, inda ya ce mata to kar ta fito, yana son zuwa wurin ta ne, idan ya zo sai ya sauke ta a gidan. Ta ce shikenan, sai ya zo. Bai ɓata lokaci bai je gidanta ya kwashe labarin abin da ke faruwa da yadda suka yi da Khadija ya faɗa mata. Kwantar masa da hankali ta shiga yi, sannan ta ce masa kar ya ga laifin Khadija kuma kar ya bata laifi, ya fi kowa sanin akwai ƙuruciya a tare da ita. Nan ta yi masa nasiha da kalmomi masu kwantar da hankali, ta ce masa za ta yi wa Khadija magana anjima. Shi ya kai ta har gidan Samra, sannan ya fito koma ofis. Sumal mama ne ta samu Khadija ta mata faɗa sosai da nasiha mai shiga jiki, ta nuna mata kuskuren yin hakan din.
Khadija kuka ta yi sosai, inda ta shiga roƙon musu mama ta ce insha Allahu ba za ta ƙara ba, kuma za ta roƙi ya Aiman ya yafe mata abin da ta yi masa. Usman mama ta ji daɗin haka, inda ta rungume Khadija nan ɗin ita ma ta yi mata faɗa sosai. Haka zalika su Simra, Minal da su Samra ma haka, kowa dai dangi ya haɗu, ana nan ana ta murna na samun cikin Khadija, amma bata faɗa musu cewa Khadija ta so zub da cikin ba. To shi kenan, amma dai farko kenan. Don haka kafin in wuce cikin labarin kai tsaye, zan yi amfani da wannan dama wajen ɗan yi mana tunatarwa. To shi kenan. Nasiha da tunatarwa da zan yi a wannan ɓangare ba ta shafi maza ba a wannan lokaci, gare ku ne mata. Matan ma kuma matan aure masu shirin shiga makaranta, ko NCE ko Poly ko university da dai sauran higher institution ɗin nan duka. Magana da zan yi abu ne da ya zama ruwan dare a yanzu, wanda ba wai labari ba, a'a, na gani da idona nema. Don Allah ‘yan uwa mata, mu kiyaye dangane da zubar da ciki saboda karatu. Dangane da ciki ko kuma wai a ce ba a shirya ma haihuwa ba ko kuma haihuwa sai lokaci kaza. Ba haka abin yake ba. Allah subhanahu wa ta'ala da ya baku cikin nan ba ƙaramin gata ya yi muku ba. Akwai waɗanda suke roƙonsa bai ba su ba, akwai waɗanda suna je suna gani sai sun samu ya zube, akwai waɗanda suna je suna gani ya zo babu rai, akwai waɗanda sun yi abubuwa, akwai waɗanda sun fi ku kusanci da shi, sun fi ku bauta masa, sun fi ku komai, amma bai ba su ba, bai ba su wannan damar ba. Me yasa? Me yasa waɗanda aka ba su wannan dama na ɗaukan cikin suke wasa da wannan dama kyauta da wannan great opportunity da Allah ya ba su? Wallahi ‘yar uwa, ciki rahama ne, ciki abin alfahari ne, ciki babban kyauta ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ki nazari, ki kwatanta da wadda ba shi da shi, ki kwatanta da wadda take nema da ke da kika samu, yaya abin yake? Ba fa don Allah ya fi son ki ba ne yasa ya baki ya hana ta, ba haka ba ne. Akwai waɗanda suka yi shekara da shekaru suna neman haihuwa ba su samu ba. Akwai waɗanda da za su ba da abin da suka mallaka su samu ɗa ko ‘ya, za su iya sadaukar da abin da suka mallaka. Wasu shekara 10, wasu shekara 20, wasu fiye da haka suna nema ba su samu ba, mahaliccinsu bai ba su ba. Saboda haka ina kira ga matan aure masu wannan babban kuskure da suke tafkawa a rayuwa da su daina don girman Allah. Ciki baya hana karatu. Idan ma ciki zai hana karatu, to ku yi haƙuri zuwa lokacin da Allah zai sauke ku lafiya sai ku ci gaba da karatu. Tunda a duniyan nan da ake gani, a duniyan nan namu ta Maliki Yawmiddin, a nan za a bar wannan karatun banza na boko da ake ta haƙiƙancewa, ake ta wahala a kan shi, ba fa a zuwa da shi lahira. Wanda ake zuwa da shi lahiran yanzu ba a cika mai da hankali a kan shi ba. Wannan ma wani kuskure ne da muke tafkawa, an fifita boko fiye da Islama, ilimin boko. Allah ka yafe wa waɗanda suka taɓa yin wannan kuskure a rayuwa, waɗanda kuma suke da ciki suke kuma burin su zubar domin su yi karatu. Allah kar ma ka ba su sa'an hakan ɗin, karatun ma ka hana su shi. Allah ka wargaza musu plan ɗinsu. Waɗanda kuma suke da ciki suke karatu, Allah ka taimake su, ka ba su sa'a, ka ba su nasarar gamawa lafiya, ka sa kuma karatun sun ka sa musu albarka a ciki. Waɗanda ba su taɓa haihuwa ba kuma, Allah Ubangiji ka ba su mai albarka. Waɗanda suke da shi kuma ka raya musu, ka sanya musu albarka, ka shiryar da su. Waɗanda kuma ransu yake iya ɓaci saboda maganan nan da nai, to Allah ya ba ku haƙuri. Gaskiya ne dai na riga na faɗe ta, abin da yake faruwa a yanzu kenan. Kai kar ma ku yi haƙurin, Allah dai ya sa mu dace. Shine kawai abin da zan ɗan yi tuni da kuma kira a gare ku ‘yan uwa mata masu irin wannan ra'ayi. To alhamdulillah, wannan kenan ɗan tunatarwar namu, sai mu ci gaba da labarin namu. Ranar suna dai yara sun ci yaran su Simra. Bebin Simra ya ci sunan baban mijinta wato Ibrahim, amma da Khalil suke kiran shi. Bebin Samra kuwa ya ci sunan daɗin su, amma Irfan suke kiransa. Yara dai tabarakallah Tabarkalla, saboda kyau da suke da shi. Khadija dai ji ta yi kamar su dawo hannunta, sun burge ta sosai. Maman Khadija da maman Yasir da su Suhailat sun zo ana gobe suna, amma gidan su Momi suka sauka. Su Suhailat kuma ranar suna su ma suka zo, direba ya zo kai su har gidan Khadija. Gidan suna ya cika ta ko ina da jama'a ba kaɗan ba, haka zalika ko ta wani ɓangare, ba gidan Samra ba, ba gidan Simra ba. Fatan Faisal dai ai abin lafiya. Matar Faisal ma ta zo da katon cikin da ke jikinta. Khadija ta yi murna sosai, ta shige da ita ɗakin da suke tare da su Farhana. A gefe guda kuwa Momi ne ta sa aka yi lafiyayyen abinci, inda aka haɗa liyafa mai girma, tun da dama dai su Simra za su dawo gida wankan jego a washe garin suna. An shirya wurin liyafan nan, iya liyafa ya haɗu ya yi kyau. Manyan mutane sun hallari wannan wuri, masu jego sun sha kyau, su Jidda su Khadija ma ba a bar su a baya ba. Yayin da Khadija suna zaune a ɗaki suna ta faman zuba hira, Farhana da Suhailat kuma suna tsokanan Khadija cewar wai ba za su iya jira sai ba zan iya jira sai ranar suna, wai sai ranar da Khadija za ta haihu suna ni ma in zo ta tsaya min da tsiya ba. Ita kuma ta ki kula su. Ɗaukar wayar ta kawai ta yi da niyan ta kira Aiman. Za ta kira shi kenan, ga shi kiran shi ya shigo wayan ɗin. Ɗaukan wayan ta yi da murmushi, nan dai suka ci gaba da hiransu wadda ba ta ƙarewa, har yake ce ta kawo masa abinci side ɗin da yake zama a gidan kafin ya yi aure. Ba da ɓata lokaci ba kawai ta shige kicin ta haɗo masa abinci, haɗaɗɗiyar abinci ne ta zuba ta kai masa ba kaɗan ba, wadda ta haɗa da kunun aya mai sanyi. Ta ɗauki gyalenta ta nufi ɓangaren. Da sallama ta shiga ta ajiye abincin, ta je kan kujeran da yake zaune ta hau kan cinyarsa. Ya fara yaba irin kyan da ta yi, tana yi masa godiya tare da cewar ai duk kyau na ban kai ka ba, hot lips. Da kira Aiman ya iya ƙyale ta, ya fara cin abincinsa, sai da ya tilasta mata ita ma ta zauna suka ci. A baki ya rinka bata. Suna gama cin abinci ta shige ɗakinsa ta kwanta. A nan bacci ya kwashe ta. Da daddare aka watse taro, inda Aiman ya kira ta ta zo su tafi gida. Nan ta shaida musu Farhana su shirya, ya Aiman ya ce za su tafi. Ba da bata lokaci ba suka shirya. Minal ta ce ita dai ba za ta je ba a yau kan, a gidansu za ta kwana, inda ta roƙi ƙanwar su Hailat akan su je su kwana a gidan ɗin. Su Farhana kuwa suka bi Khadija gidanta. Washe gari su maman Khadija suka koma Kaduna da su maman Yasir. Su Suhailat sun dan tsaya a gidan Khadija domin su yi hutun su a wurin, saboda Khadija za ta koma school ne ma, shi yasa suka koma Kaduna. Babu daman su tsaya. Masu jego ana can gidan Momi. Momi ma musamman ta ɗauko wata gwaggonsu daga ƙauyensu take kula da tagwayen nan, ta wayannan yara tagwaye masu kama da tagwaye. Haka zalika sun yi kuka sosai har sai da hankalin za su koma school su Khadija kai. Ta yi kuka sosai sai da hankalin Aiman ya tashi, da ƙirar rashe ta yace lallai kwanan nan za su yi exam su dawo gida. Momin Farhana dama ta koma ita da ƙannen Farhana. Farhana ne dai za su dawo ita da su Khadija, ta ce tare za su dawo. Iyafod ma da ƙyar Aiman ya kwantar wa Khadija hankali, sannan suka yi bankwana akan duk sati zai zo, ba sai sati 2 ba, har izuwa ran da za ta dawo ba dan ta gama exam. A kwana a tashi babu ya a wurin Allah. Haka zalika a kwana a tashi kuma aka ce asaran mai rai. Gashi Khadija sun gama exam ta koma gida abinta kusa da abin ƙaunar ta Aiman. Soyayya mai zaki suke ta zubawa abin su. Khadija babu abin da ya dame ta banda shagwaba, ba abin da take masa. Ta fara yi masa shagwaba zai birkice ya ƙara, hakan ke ƙara mata shagwaban nan, inda take ta narke masa a jiki yana biye mata. Yaron cikinta ya fara fitowa, yana nan lafiya. Aiman baya ƙaunar abin da zai taɓa masa cikin nan ko kaɗan, ko ciwo tun ciwon kai ta ce tana ji, to jikinsa zai fara rawa, take zai kira doctor har gida a zo a duba ta. Alhaji Ismail baban Khadija lokacin da ya dawo da matansa Mariya, ba don komai ya dawo da ita ba sai don irin roƙon da Aminatu ta yi masa. A don dole ya dawo da ita. Tabbas Mariya ta canza hali saboda ta yi nadamar abubuwan da ya faru da ita a baya. Sun haɗa kai sosai da maman Khadija. Haka zalika ba ƙaramin daɗi ya ji ba shi kanshi Alhaji Ismail. Komai a tare suke yi, ta nutsu sosai kullum kuma tana roƙon Allah ya yafe mata, tana roƙon su yafiya. Da Aminatu ta faɗa wa maman Yasir ta yi murna sosai, ita ɗin ma ta ce to Allah ya bada zaman lafiya. A ɓangaren su Abdul suna nan suna shirin gama school ɗinsu. Wani abin ɓoye da iyayensu ba su sani ba, ashe Abdul Malik da Suhailat soyayya suke tun ba yau ba, amma babu wanda ya sani a gidan ɗin. Soyayya mai ƙarfi ne ya shiga tsakaninsu, su biyu suka san da yadda suke jin junansu. Abdulrahman kuma yana nan dai har yanzu bai yi budurwa ba, duk da 'yan matan da suke damunsa, amma sam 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 baya biye musu. Khadija ce take zaune a falo tana feeding ɗin Little Memi.
Da Indomie da kwai. Mimi sai ci take tana ci abinta saboda yarinyar ba ta wasa da cikinta. Tunda Khadija ta dawo gida ta roƙi Aiman akan su ɗauko ta, bai mata musu ba, suka je suka ɗauko ta. Ita ce abokiyar Khadija idan Aiman ya tafi ofis, sai dai idan Minal ta zo mata, tunda Minal tana yawan zuwa a halin yanzu. Tana cikin feeding ɗin Mimi ta ji an rufe mata ido ta bayanta, ko bata sani ba dai tsantsan aikin Hot Lips ɗinta ne. Nan fa ta shiga yi masa magana cike da shagwaɓa, "Haba Hot Lips, dan Allah ka shigo mana falo babu ko sallama kuma kana zo ka tsorata ni." Inda ya cire hannunsa da ya rufe ido, ya zagayo ya zauna ya yi facing ɗinta, ya fara bata haƙuri. Murmushi ta yi ta ce masa, "Ka dawo lafiya, my handsome?" Ya amsa mata da, "Lafiya lau, beauty na." Ɗaukar Mimi kawai yayi yana mata wasa. Khadija ta miƙe ta kwashe plate ɗin nan ta kai kicin ta wanke, ta komo falo. Kallon sa ta ce, "Mu je kai wanka, Hot Lips, ka zo ka ci abinci, kar fa ka manta yau ka ce zaka kai ni gidan mommy." Kallon ta ya ce, "Na yi magana da baby, sai na yi magana da baby na, zan yi wanka." Murmushi ta ce masa, "Ai babyn ya yi fushi da daddynsa, tunda sai yanzu ne zaka neme shi." Da sauri ya taso ya zo rungume ta yana shafa cikin ɗin, wai haƙuri yake ba wa bebin ɗin a haka. Da daddare kawai, wayo Allah! Dakatar da shi ta yi ganin yana so ya wuce gona da iri, ta zo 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 mu je dai kai wanka kawai. Ɗaukar Mimi Aiman ya suka haura sama, kafin su kai har Mimi ta fara bacci, inda ya kwantar da ita a gado. Sannan Khadija ta zo wurin kaya, inda ya saka mata rigima akan dole su yi wanka tare, ba dan taso ba kuma babu yadda ta iya ta biye masa. Suka je suka yi wanka, sun ƙara ci wasannin su kafin su yi wanka, inda suka fito suka shirya a cikin sleeping dress ɗin nan, inda ta riƙe masa hannu suka sauko kasa don cin abinci. Suna gamawa ya tafi masallaci, Khadija ta haura domin yin sallah. Rayuwarsu haka ta kasance musu kullum cikin ƙara ƙaunar junansu suke. Aiman baya ƙaunar ya ga ɓacin ran Khadija, duk da cikin nan nata yana saka mata masifa, amma koyaushe yana kula da ita, yana fahimtar komai nata, baya ganin laifinta. Ko da sun yi faɗa ma ita take ba shi haƙuri. Daga baya kawai yayi kissing ɗinta ya ce kar ta damu, ya gane ba a san ranta ba ne, Allah dai ya raba ta da cikin lafiya. Cikin kwanakin nan Khadija ne ta sa Aiman a gaba akan ya barta ta je Kaduna ta yi sati ɗaya. Ya nuna hakan ba zai yiwu ba, ba zai iya barinta ta je ta yi sati ɗaya ba, har ta gaji ta daina masa magana. Yau dai suna nan a zaune a falo, Mimi sai wasa take yi da kayan wasan ta. Khadija ta je ta kwanta a kan cinyin Aiman, ta yi filo da cinyar shi, ta zuba masa ido tana kallon sa. Labaru yake sauraro, sai kawai daina jin labarun nan ya zuba mata ido shi din ma. Nan suka hau kallon kallon kusan minti 10. Ita ne ta fara ɗauke idanunta saboda bodinta ba zai iya ɗauka ba, yana cikin wani irin yanayi da take ji ba za ta iya ɗaukan hakan anymore ba. Ta yi saurin rufe idanunta. Aiman ya yi ajiyar zuciya tare da cewa, "Open your eyes, beauty na, please, ba na gajiya da kallon ki." Tana jin sa ta ƙi da idanunta, bata ankara ba ta ji bakin sa cikin nata. Kissing ɗinta yake yi sosai sai da ya gaji dan kansa ya bari, sai dukansu suka dawo hayyacinsu. Ta tashi ta zauna, ta kwantar da kanta a kirjinsa, ta fara roƙonsa akan ya barta ta je Kaduna, baya son hana ta duk abin da ta tambaye shi a wurinsa, tunda ita komai yake buƙata tana yi masa. Shi yasa ya ce, "Shikenan, na amince." Bata san lokacin da ta yi ihu ta haura kirjinsa ba. Sun daɗe a haka kafin su haura sama zuwa ɗakinsa. Nan fa suka fara aiki, yana shafa cikinta yana wasa da bebinsa, tun Khadija tana masa dariya a haka dai har suka lula duniyar ma'aurata. Daga nan bacci ya kwashe ta. Watanni 7, bayan wata 7, to a cikin wata 7 ɗin nan dai komai da komai ya faru. Khadija ta yi nisa, a halin yanzu tana 300 level kenan, sai shirin final year ɗinta take yi, ga cikinta da ya fito sosai, haihuwa ko yau ko gobe. She is so lucky to be very good in school, if not da za ta matuƙar shan wahala sosai a wurin karatu. Yaran su Simra kuwa a halin yanzu sun yi wayo sosai. Su Simra ma har sun gama service nasu, ofis ɗinsu kawai suke nan, sun yi komai da komai da taimakon daddy. Zaman lafiya suke yi sosai da mazajensu, soyayya kuma sai karuwa take tsakaninsu. Su Abdul kuwa koyaushe yan uwan Khadija suna makaranta, sun gama a halin yanzu, komai kaɗan ya rage. Murna dai ba a magana wurin Alhaji Ismail a halin yanzu. Yau kan dai sun gama. Aminatu da Mariya ma suna nan suna jin daɗi, kuma har ga Allah take son su a halin yanzu. Mugun halinta nan ta daina shi, dama zugin ƙawaye ne, ba wai komai ba. To komai ya zo ƙarshe. To wannan takaitacce kenan fa a cikin littafin Wayyo Duniya, littafi na 18 har zuwa yanzu.
A ɓangaren Abdulmalik da Suhailat kuwa, Khadija ce ta fara gano soyayyar da ke tsakaninsu lokacin da Suhailat ta zo gidanta ta yi mata sati ɗaya. A nan ne ta fahimci abin da ke faruwa. Da ta tambaye ta domin ta gane gaskiya ne hasashenta ko ba haka ba, babu musu babu ƙarya Suhailat ta ce, "Ƙwarai kuwa haka ne, muna soyayya kuma she can't wait for their wedding." Khadija ne ta tafa hannu tare da cewar, "Tabɗi, I'm so happy to hear this. Amma dai yanzu in ban da yaran zamani da babu kunya, haddace min wani you can wait." Suhaila ta ɗan da ke ta tare da cewar, "Ƙwarai kuwa, ba zan iya ba." Khadija da kanta ta kira mamanta ta faɗa mata, aiko mamanta ta yi murna sosai, inda ta shiga ta shaida wa Mariya da baban Khadija, su ma sun yi murna sosai. Yaran Mariya, Abba da Amir, su ma sun kawo waɗanda za su aura, inda aka je aka yi bincike, alhamdulillah, in gidan mutunci ne da komai da komai. Aka haɗa aurensu da nasu Abdul kenan. Suka ce babu komai, sai su dama su dai sun faɗa musu ne saboda kawai a taya su murna. Khadija ta yi murna sosai, haka yasa ya Aiman ya ɗauko mata Inna Kulu ta zauna da ita in case saboda ko haihuwa zai zo mata. Inna Kulu ta yi jin daɗin zaman gidan ba kaɗan ba saboda yadda suke girmama ta, yadda suke soyayyarsu, inda suke zaman su da Aiman. Allah Allah take ta ya dawo daga ofis su fara hiran wasan nan tasu. Farhana dai a halin yanzu ta samu ta yi graduate, har kuka sai da Khadija ta yi saboda gani take kamar sai ta shekara za ta rinka ganin ta, za ta rinka ganin Farhana. Ita ma Farhana kuka ta yi sosai, da ƙyar ne ta kwantar mata da hankali akan saboda ita za ta zo Abuja ta yi sabis, kuma a gidanta za ta zauna idan ba ta school, tunda ma final year ɗinta kawai take zuwa, kar ta damu, kwanan nan za ta dawo. Khadija ta ce, "To shikenan." Haka suka rabu da kewar junansu ba tare da wani abu ba. Sun yi kuka har sun gaji sun yi shiru. Khadija na zaune a ɗakinta yayin da Ayman yake kwance ya ɗora kansa kan cinyanta, shi kuma yana ɗan matsa mata massage, yana ɗan mata massage a jikinta saboda duk kafafunta sun kumbura. Hakan ya tashi ya ci gaba da yi mata yi, tana ta mutsu-mutsu da cije leɓe inda ta riƙe bayanta. Tun Aiman bai lura da haka ba har ya fahimci cewa da matsala, ya ce mata, "Haune na lafiya dai kam?" Daurewa ta ce masa, "Babu komai, kar ka damu." Bai yadda da hakan ba, amma ya ji ta ne kawai ya shiru. Can dai da ta ƙara cije leɓe da ƙarfi ta fara ɗan juye-juye, hankalinsa ya tashi. Da sauri ya ɗaga ta yana tambayar ta lafiya. Cikin wani irin muryar tausayi ta ce masa, "Ya Aiman, marata ne yake ciwo da bayana." Da sauri ya ɗauki wayarsa ya kira doctor, sannan ya kira layin Inna Kulu ya shaida mata halin da Khadija take ciki. Ba da ɓata lokaci ba Inna Kulu ta shigo ɗakin, tana ganin halin da take ciki ta ce, "Wannan naƙuda ce, haihuwa ce ta zo, ka yi maza ka shirya ta yanzu nan da abubuwan buƙata mu tafi." Jikinta na rawa ya shigo ya fito da kayan bebi da duk abin da za a buƙata masu masifar yawa, kamar kala 10, kamar 'ya'ya 10 za ta haifa kai. Suna cikin haka ne doctor ta iso. Ba da ɓata lokaci ba ta wuce, "Dole mu wuce asibiti." Aiman da kansa ya ɗauki Khadija hannunsa kamar wata 'yar bebi ya kai ta har motarsa, yanda ya kwantar da ita a back seat. Gudu yake yi sosai da sosai ba kaɗan ba a motar, tamkar zai tashi sama suka isa asibiti. Da sauri doktoci suka tura ta a keke inda aka ɗauke ta. Aiman yana nan da sauran doktoci suka jera har aka shige da ita labor room. Hankalinsa ya gama tashi, duk yanda ya manta bai sanar wasu momi halin da Khadija ke ciki ba. Inna Kulu kuma tana can waiting room tana jiran su, sai addu'o'i kawai da take yi a bakinta. Doktoci da nurse sun yi sun yi da Aiman akan ya fita, amma babu yadda suka iya da shi, haka suka ƙyale shi. Yana riƙe da hannun Khadija yana ta mata addu'a har ta fara jin saukin naƙuda. Banda nishi babu abin da take yi, duk jikinta ya yi sanyi saboda azabar da take sha na naƙuda. Sun fi awa ɗaya a haka tun tana daurewa har ta fara kuka ƙasa ƙasa, duk da kukan da take a hankali ne, kuma bata bar addu'an da ke bakinta ba, tana kuka. Cikin ikon Allah Aiman ma ya ci gaba da yi mata addu'a. Yana ganin haka kuwa hankalinsa ya ƙara tashi, ya matso kusa da ita ya ci gaba da yi mata addu'a a jikinta. Cikin hikimar Ubangiji naƙudan ya ɗan sauƙaƙa mata. Da taimakon doktocin da suke wurin ta santalo ƙaton yaro namiji santalele fari tas da shi kyakkyawa. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, abin da Aiman yake faɗi kenan a bakinsa. Baki ya kirfuwa, amma ganin halin da matarsa take ciki ne yasa jikinsa ya ƙara sanyi nan take. Babu abin da yake ji da ƙauna fiye da ya ga lafiyar matarsa. Doctor ne.
Take aka yanke cibiya aka miƙa ma wata nurse bebin ɗin ta gyara. Kan ma ta karɓa, Aiman ya karɓi bebin, bai damu ma da jinin da ke jikin bebin bai, rungume abinsa yana masa addu'o'in da duk ya zo bakinsa. Ba a ɗauki lokaci ba naƙuda ya sake dawo mata sabo, inda ta sake haifa wata bebi kuma. Very well. Kai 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 kai, ku zo ku ga murna a wurin Aiman tamkar menene. Bai taɓa zato ko kawo ma kansa ‘yan biyu ne a wannan cikin na Khadija ba. Sai da ya ƙara matsowa kusa da ita ya kama hannunta yana mata sannu. Nurse ne suka yanke cibi, inda aka gama ya gyara yara, aka musu wanka, aka sa musu kayan sanyi. Nan kuwa a lokacin Aiman ya samu nutsuwan kiran Daddy da Momi da Simal mama da maman Khadija, Simra da Samra, ya faɗa musu. Sun yi murna sosai. Nan fa suka kamo hanyar zuwa asibitin da aka faɗa musu. Drip aka saka ma Khadija domin ta samu ta yi bacci. Aiman ya zo ya zauna a gadon da take kwance, ya zuba mata ido na kallon ta kamar zai cinye ta. Saka bakinsa ya anata, ya yi kissing ɗinta inda ya shafi fuskanta. Wani irin santa ne ya karu a zuciyarsa. Cikin bacci ta je yana kissing ɗinta, ta buɗe ido a hankali ta kalle shi. Nan ya fara kallonta, tana kallon shi, inda ya fara yi mata godiya da sa mata albarka. Murmushi kaɗai ta yi masa, ta yi masa magana cikin shagwaɓa ta ce, "Bacci fa nake ji, hot lips, ka bar ni in huta." Da sauri ya ce, "To bari in fita na barki ki huta, baby beauty na, beauty na." Sai da ya ƙara kissing ɗinta a goshi sannan ya fita ya bar ɗakin ɗin. To shi kenan. A ɓangaren Khadija kuwa, ‘yan uwa da abokan arziki sun cika gida, ko ina ka leƙa hayaniya ke tashi. Khadija tana can ɗakinta da baby tana hutu, yayin da su Simra kuwa suna can ɗakin da baby, suna nan ɗakin haihuwa. Kullum sai sun zo su malma makanta mai da gidan ne kamar ma gidanta. Idan ta zo tun safe ba ta komawa sai dare, yayin da maman Yasir da Mariya da ya dukkan Khadija kenan da su Suhailat suna nan a gidan Khadija, yayin da su Abdul ma an tura musu hoton babies ne. Tunda Khadija ta haihu, Aiman ya daina zuwa aiki. Ta roƙe shi akan ya yi haƙuri ya tafi aiki har ta gaji. Da safe zai shigo ɗakin ɗin yana nan. Idan ma mutane suna ciki ba ruwan shi, zai ɗauki yaransa ya ta musu wasa. Idan kuma da mutane, in har da waɗanda yake jin kunya kenan, sai dai ya kira ta ta kawo mishi yaransa a ɗakinsa. Farhana ta yi matuƙar farin ciki na haihuwar da Khadija ta yi, ta ce tana nan zuwa ita ma ranar suna. Khadija na nan a zaune da su Simra a ɗaki suna hira. Aimana ya kira ta kan ta kawo masa yaransa, babu yadda ta iya, dole ta ɗauki yaran nan ta gyara jikinta ta yafa gele saboda jama'ar da ke gida. Ta ɗauki macen ta fita. Da sallama ta shige ɗakin ta same shi a kwance yana kallon wasan ƙwallo a TV da ke makale a jikin bangon ɗakinsa. Ta ƙariso kusa da shi ta miƙa masa bebin. Kallonta ya ce mata, "Ina baban nawa?" Ta ce, "Na baro sa a ɗaki saboda kar baƙi su zo barka su ga babu yaro ko ɗaya." Hararanta ya cike da wasa tare da cewar, "Ni ba ban yadda ba, ki je ki kamin yaro na." Da ƙyar ta lallaɓa shi akan za ta kawo masa shi anjima. Nan suka zauna suka ci gaba da hiransu, inda yarinyar ta fara kuka. Nan da nan Aiman ya ce, "Maza maza ba ta nono, yunwa take ji." Shine ya antaya ta, shine zuge zube rigan ya anta yarinya ta fara feeding na baby har ta yi bacci. Kwantar da ita kawai ta yi, inda ita kuma ta koma jikin Aiman ta kwanta. Ya cire ɗan kwalin kanta ya ci gaba da shafa gashin kanta har bacci ya kwashe ta a haka. Kallon ta Aiman ya ci gaba da yana murmushi, sarkin bacci kenan. Bata daɗe da bacci ba kuwa suka ji ana knocking na ƙofar. Aiman ya tambaya waye ne, Minal ta amsa da cewar ita ce. Bebin ne ke kuka. Da sauri ya ce mata shigo. Bai damu da yadda Khadija take kwance a jikinsa ba, ya fi damuwa da kukan yaron. Shigowa kawai ta yi tare da sallama ta gaida shi, sannan ta ce, "Yaron nan yana ta kuka wallahi ya Aiman, tun ɗazun da yake mana ihu kamar ana yankansa." Dariya kawai ya ce, "Ai duk kukan nan, duk kukansa bai kai ki ba. Ke kin san irin kukan da kika yi ne kina baby?" Turo baki ta ce, "Ni dai ban kai wannan yaron kuka ba ya Aiman. Jifa ba mu yi ba, jiya fa ba mu yi bacci ba saboda kukan shi. Khadija ma tausayi take bani wallahi, duk ya hana ta bacci da daddare, da safe kuma ba za a bar ta ta yi ba." Aiman ya ce, "Ai gadon ki yayi. Kin san rigiman da kika mana ne lokacin da kike yarinya? Kin san yadda kika hana mommy bacci ne?" Dariya ta ce, "Kai ya Aiman, ni dai ban yi rigima irin na ɗanka ba." Suna cikin magana ne bebin ya ƙara sa wani kuka wanda ya tada Khadija. A hankali ta buɗe ido ta hango Minal a tsaye da bebi a hannunta tana jijjiga shi alamar yayi shiru. Tashi ta daga jikin Aiman tana kallon Minal cikin muryar bacci ta ce, "Ya hana ki zama ko?" Minal ta ce, "Kamar kin sani wallahi, ya hana mu aiki tun ɗazu.
Na san kuma bacci kike yi, shi yasa ban kawo shi ba, kar ya hana ki bacci. Kuma gashi an yi hakan. Aiman ya ce, miƙa mata yaron ta bashi nono, kamar kar ya yi zazzaɓi ne dai. Hararansa Khadija ta yi, Minal ta tuntsire da dariya ta ce, taɓe su ma su Aiman baban tagwaye. Feeding na yaron nan ta yi, inda Minal ta ce mata, matar Faisal ta zo tun ɗazu, na ce mata kina bacci. Khadija ta ce, ayya, bara na gama feeding ɗinsa, ina fitowa mu gaisa. Buɗe ƙofar Minal ta yi ta fita. Khadija ta juya ta kalli Aiman, daga ita yake kallo, ta shago fuska ta ce, bacci nake ji wallahi, tunda na haihu ban yi wani baccin kirki ba. Matsowa ya kusa da ita ya rataye hannunsa a kafaɗunta yana ba ta haƙuri akan kar ta damu, za ta yi bacci. Hakan kuwa aka yi. Ranar suna yara sun ci sunan Daɗi da Momi, wato Mansur da Abida, amma saboda nauyin sunan ba za a iya kiransu da haka ba, yasa aka yi musu laƙabi da Mashkur da Mashkura. Mashkur yana kama da Aiman sosai, Mashkura kuma ta ɗauko mamanta Khadija. An kashe kuɗi sosai ranar suna. Sai dai mu ce Allah ya raya musu yaransu kawai, amin summa amin. Wanda Khadija ta yi kyau har ta gaji, ta canza kaya ya fi kala 10, duk masu tsadan gaske, ba a magana irin kyan da ta yi kuwa. Khadija kam tura ma Aiman text kawai ta yi, ta ce, "You are looking so, kai kyau sosai, complete, amma dai sai ka biya ni irin wannan kyan da ka yi yau ɗin nan." Yana ganin text ɗin nan dariya kawai ya inda ya tura mata, "Duk kyan da na yi ban kai ki ba, baby na." Haka suka yi ta tura wa junansu saƙonni har suka gaji. Ba tare da ɓata lokaci ba Farhana, Minal da Suhailat suka fara ɗora yaran na Instagram. Like da comment da suka samu ko ta ko'ina ba a magana. Nan take sai faman snap kawai suke da yaran nan saboda kyan da suka yi. An ci an sha an yi walima ranar suna ba kaɗan ba. Da daddare mutane suka fara watsewa, inda ya rage saura 'yan uwa ne kawai. Bayan sallar isha su Sumal, Mama Simra da Samra da matan Faisal suka koma gidansu, inda ya rage su Farhana ne kawai. Wanka Inna Kulu ta yi ma yara, sannan Khadija ta shiga ta yi nata wankan. Tana fitowa kawai ta saka kayan baccinta mai kyau, ta yi feeding na yaranta inda suka yi bacci, sannan ta kalli su Farhana ta ce musu, "Zan kai ma ya Aiman kofi. Idan yaran nan sun tashi suna kuka ku kira ni a waya ko kuma ku miƙa wa Farhana su, please." Ta yi magananta tare da dariya. Hararanta Farhana ta yi ta ce, "Allah ya kawo miki sauƙi. Wallahi ba wani nan nema miƙo miki su zan yi. Har ɗakin zan zo, ba ruwana da bacci da kike yi ko kuma wani ke mai miji. Bacci nake ji nema. Gwara ma ki tafi da su." Dariya Khadija ta yi ta fice ta barta da su. Ɗakin Aiman ta shiga ta same shi ya fito daga wanka. Tashi ta yi ta taimaka masa ya sa kaya, sannan ta ɗauko turare ta fesa mishi. Kallonsa kawai kallonta yake yi, inda ta yi matuƙar kyau da murmushi a fuskanta ya ce, "Ina yara na suke? Kin san anan zaki kwana yau ko?" Zaro ido ta ce, "Haba Handsome, ya za a yi na kwana a nan yau? Sati na ɗaya da haihuwa. You better stop wannan zancen naka, sai na yi 40 zan fara kwana a ɗakinka." To shi kenan. Duka duka nema kaina a nan zan kwana. Sai na yi 40 kafin na dawo na ƙarisa muku wannan ɗan abin da ya rage ɗin. Ba mamaki zan iya cewa yanzu kan littafi na ƙarshe za mu shiga. Tunda dai bai ƙare a 18 ɗin ba, na 19n dai da yardan Allah zai zamo na ƙarshe. In kuma ya gagara sai mu je 20. So don haka a madadin Hadiza Idris Taye da Sa'adatu Nuhu Usman, Mrs. Sale, Maman Ahmad Deedat, ni ɗan Hamza nake cewa a huta lafiya.